Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kutsa tarayyar Najeriya da zummar kawar da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'adda lokacin da jami'an tsaron suka bi su suka kutsa tarayyar Najeriya. Haka zalika za mu ji yadda gwamnatin CNSP ta mayar da martani ga kamfanin Orano bisa sanarwar da ya fitar a ranar Laraba ko kuma Alhamis ɗin da ta gabata. Idan wannan shine zuwan ka na farko tashar Zandar TV Benkat, muna tunatar da kai da ka danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa wajen samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Gwamnatin CNSP ta mayar da martani akan sanarwar da kamfanin Orano ya fitar akan tuhuman ƙasar Jamhuriyar Nijar da ya yi na fara kwasar arzikin Somayar wanda yake a region ɗin Agadez da ta yi a ranar Laraba da ta gabata. Kamar yadda muka gani dai a sanarwar da sun bayyana cewa suna zargin Nijar da fara kwashe arzikin Orano ko kuma arzikin ƙasar wanda yake ma'aikatar Somayar da kusa shi ko kuma kai shi wani katafaren wuri. Inda suka zargi gwamnatin ta CNSP kamar yadda muka yi muku bayani a bidiyon mu da suka gabata. A cikin bidiyon, gwamnatin CNSP ko kuma ma'aikatan ORTN sun bayyana cewa gwamnatin CNSP ta bayyana a hukumance kan cewa ta ƙaddamar da arzikinta na wato na uranium a kamfani ko kuma a kasuwannin duniya kamar yadda gwamnatin ta bayyana. Gwamnatin CNSP ta kai arzikinta na uranium kasuwar duniya kamar yadda kuka ji kuma mun maimaita muku. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ita ma a halin yanzu za a ringa damawa da ita a kasuwannin duniya yadda ake baje kolin kowace irin haja na wasu ƙasashe. Ita ma gwamnatin za ta je ta baza hajarta domin ta yi ciniki ko kuma mai son siya ya zo ya saya. Idan ta yi yayi daidai da buƙata a sayar, idan bai ba kuma a ci ma mutum ya ƙara gaba. Tsawon shekaru dai aka yi ƙasar ta Faransa tana cin moriya da gajiya na wannan arziki, tana barin jihar ta Agadez a cikin wani hali na hula ila wanda cututtuka da karamcin ruwa da abinci sai tarin cututtuka da gurɓata yanayi suka bar jihar da ita. Dabbobi suna ta mutuwa, noma da shuka da shara suna ta bazuwa a cikin jihar gabaki ɗaya. Lahiyar ƙananan yara da zamantakewa a cikin garin tana shiga cikin wani yanayi. Wannan ya sanya gwamnatin ta ce ba za ta zuba ido ta ga wannan abu ba. Arzikin Nijar na 'yan Nijar ne kuma 'yan Nijar kaɗai suke da ikon amfanuwa da shi, ba wasu kamfanin ƙasashen waje ba. Saboda haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da arzikinta a kasuwannin duniya. Wannan yana nuni da cewa ƙasar ta riƙe iko da mukami na arziki na uranium a hannu. Kamar yadda shugaban ya furta a kwanakin da suka gabata ta tabbata. Kuma ƙasa a shirye take ta amshi ta yi daga kowace ƙasa matuƙar ƙasar za ta yi amfani da shi wannan uranium ɗin ta hanyar da ya dace. Wannan shine abin da ya kamata mu sani akan rikici da cece-kucen da ake wakana tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewa akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ƙasar ta Faransa za ta yi duk iyayenta domin ta gani wannan buƙata ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba ta cimma ba. Sai dai bisa hujjoji da yanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta kama abin da gaske, babu abin da zai iya dakatar da ita da yardar Allah. Kamar yadda muka bayyana muku a farkon bidiyon mu, jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar FDS sun kutsa tarayyar Najeriya a region ɗin Katsina ko kuma jihar Katsina wadda take iyaka da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda muka sani dai, ƙasar Jamhuriyar Nijar tana da iyaka da tarayyar Najeriya ta ɓangarori daban-daban kimanin jihohi 5 zuwa 6. Wanda wannan ke nuni da cewa ƙasar tana da iyakoki fiye da kowace ƙasa, kuma kowa ya ga yadda wannan ɓangare na iyakokin suke fama da matsantsalo na ta'addanci, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke guduwa daga wasu jihohi zuwa wasu jihohi. Kamar yadda muka bayyana muku dai a farkon bidiyon, jami'an tsaron na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun bi wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai lokacin da suka shigo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Jami'an na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun bi su lokacin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ga akwai buƙatar su gudu ko kuma su arci ta kare, to jami'an tsaro sun bi su a baya, inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka shiga tarayyar Najeriya kamar yadda suka saba. Sai dai a wannan karin jami'an tsaron na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ba su bar su haka kawai ba, sun bi su har lokacin da suka shiga ƙasar ta jamhuriyar wato tarayyar Najeriya daga Jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ga da su bar wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai gara su karya wata doka, daga bisani kuma za a yi abin da ya kamata a sulhunta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Jami'an tsaron shigar su tarayyar Najeriya a yankin Jibiya, kamar yadda bayanai suka zo mana, suka ci karo da wasu ƙungiyoyi ko kuma wata tawaga ta jami'an tsaron Najeriya wadda take operation a yankin na Jibiya kamar yadda bayanai suka nuna mana. Sai dai sun dakatar da yunkurin na jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar na cimma muradin su na kama wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko kuma murƙushe su. Akwai abubuwan tambaya a cikin wannan al'amari.
Jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi suna wajen murƙushe ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika su ma na tarayyar Najeriya suna daga cikin jami'an da ake ganin cewa suna farautar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Domin sanya lokacin da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suka biyo wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, maimakon jami'an tsaron tarayyar Najeriya su kama musu a tare ko kuma a kama mutanen daga bisani kuma a yi magana akan dokar da aka tada, sai suka kawo cikas akan muradai na jami'an tsaron na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na cimma wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Tambaya ce marasa amsa. Wannan abu ne abin tuhuma kuma abu ne abin tar da Allah wadai, duk da kasantuwar cewa wannan a ɓangaren security abin da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi abu ne wanda yake da matuƙar karya doka. Sai dai wannan ba komai ba ne a wajen ɗiya maza, wato FDS namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar, da wata ɓarna gara wata. Wannan tambaya ce wadda al'umma masu bibiyar muku za ku ba mu amsa. Mu dawo batunmu na biyu. Lokacin da ɓangarorin guda biyu na jami'an tsaron suka fuskanci juna ko kuma lokacin da suka ci karo da juna, jami'an tsaron ƙasar na tarayyar Najeriya sun bayyana ɓacin ransu ƙwarai da gaske bisa karya doka da aka yi, an shigo musu ƙasar su ba tare da neman izini ko kuma bayyana cewa an shigo ba. Sai dai kasantuwar jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar ba su ɗaukar reni. Su ma ba su yi shiru ba, sun bayyana musu ƙudurinsu da aniyarsu na dalilin da ya sanya suka tsallako cikin ƙasar ta tarayyar Najeriya, sai dai ba su gamsu da wannan hujja ko bayanin da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi ba. Hakan ya sanya aka yi cacar baki tsakanin ɓangarorin guda biyu har ta kai matakin da sauran kaɗan a buɗe wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kasantuwar jami'an tsaron Nijar jami'ai ne wanda suke da sanin ya kamata kuma suna da basira a kowane ɓangare. Sun fahimci cewa wannan abu ba abu ne wanda zai haifar da ɗa mai ido ba, hakan ya sanya suka buƙaci a dakatar da wannan husuma tsakanin 'yan uwa makusanta kuma maƙwabta. Suka yarda suka ɗauki laifin da suka yi, suka bayar da haƙuri akan taka doka na shiga ƙasar ta tarayyar Najeriya da suka yi ba tare da neman izini ba. Wannan ya sanya rikicin hwatar baki ko kuma cacar baki da ɓangarorin guda biyu suka yi a lokacin ta zo ƙarshe. Wannan kuma ya yi nuni da yadda tawagar ta jami'an tsaron Najeriya suka daga nan kuma tawagar tsaron jami'an tsaron Najeriya suka ci gaba da sintiri a bakin iyakarsu na ɗan lokaci. Inda haka zalika su ma jami'an tsaron na ƙasar Jamhuriyar Nijar FDS suka tsaya a wannan ɓangaren na iyakar ta Nijar da Najeriya lokacin da suka sanya ido su ga akan cewa ko tawagar ta jami'an tsaron tarayyar Najeriya za su bi bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Sai dai kimanin minti 30 ko sama da haka jami'an tsaron na tarayyar Najeriya suna nan bakin iyaka. Wannan yana daga cikin babban abin da ya ɓata ma tawagar jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar, ganin cewa sun dakatar da su ba su je sun dakatar da su sun hana su kamo ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Haka zalika su ma wato daga lokacin da suka dakatar da su, su kuma ba su yi amfani da damar da suke da ita ba na bin su a cikin ƙasar su ko kuma na shiga cikin ƙasar su su yi farautar su. Suka tsaya nan bakin iyaka suna tsaron iyaka, duk da kasantuwar cewa sun san jami'an tsaron Nijar ba za su sake komawa cikin ƙasar ta tarayyar Najeriya ba. Wannan yana nuni da cewa tawagar jami'an tsaron Najeriya suna sake ko kuma suna ma al'amari na tsaro riƙon sakainar kashi, ko kuma abu ne wanda ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ko kuma zargin da shugabannin ƙasar Jamhuriyar Nijar suke na kan cewa akwai sa hannun manyan 'yan siyasa da manyan jami'an tsaro na ƙasar tarayyar Najeriya shine ke ci gaba da ƙara bayyana. Domin wannan hujja ce ko kuma wannan yana daga cikin amsar tambayar da muka yi muku a farkon bidiyo. Babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara ba ma jami'an tsaron mu ƙasar mu haƙuri, musamman ma masu operation a bakin iyakar nan. Ba shakka za su ga abubuwa da dama, domin akwai matuƙar cire ka biyo mutum mai ɗauke da makamai daga cikin ƙasar ka ya faɗa wani wuri kuma baka da ikon bin shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke ɓata ma jami'an tsaro ne, kuma abu ne wanda yake kawo cikas akan al'amarin tsaro. Jami'an tsaron ƙasar Nijar ba su da matsala, duk da kowa ya sani jami'an tsaron tarayyar Najeriya ba su da lokacin da za su iya biyo ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai daga tarayyar Najeriya ya shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu wannan a tarihi ko kuma a yanda muke bibiyar labari, babu ranar da muka ga haka ta wakana. Ba za mu ce komai ba ga jami'an tsaron tarayyar Najeriya, muna fata za su cire siyasanci ko kuma ɓangaranci a cikin zukatansu su zo a yaƙi al'amarin da ya shafi harkokin tsaro da gaske domin a yi magani wannan abu. Hayaƙin da yake hurzawa daga tarayyar Najeriya shine yawanci ya shafi jihohin da suke makwataka da tarayyar da Nijar da tarayyar Najeriya. Domin idan muka kula za mu ga duk jihohin da suke da makwataka da tarayyar Najeriya akwai burbushin harkokin ta'addanci da wasu kidnapping da waye da sauransu. Magana ta gaskiya ba tare da jin tsoron komai ba. Muna fata za su yi amfani da wannan damar da suke da ita. Ga ƙarin bayani daga bakin wani masani ko kuma wani mai kawo labarai daga tarayyar Najeriya, za mu ji abin da ya ce shi ma akan wannan al'amarin.
Assalamu alaikum. Akwai wanda suka yi ta turo mini direct a inda suka nemi in ƙarin bayani akan wato abin da ya faru tsakanin sojojin Najeriya da sojojin Nijar A wani yanki na Jibiya Local Government a Katsina State a jiya, inda ake tunanin wato saura kiris da wannan bangarori biyun, wato sojojin Nijar da sojojin Najeriya, sun buɗa wa juna wuta. To, abin da ya faru a sahihi shine, wato a jiya sojojin Nijar sun yo kutse cikin ƙasar Najeriya, a inda suka rika harbe-harbe, a inda kutsen da suka yi sun biyo 'yan ta'adda ne, inda suka arce, 'yan ta'adda suka arce suka shigo Najeriya, su kuma suka bi su a guje da truck truck mai tare da machine gun a kai, wato machine gun trucks kenan, wato irin wannan truck truck din wanda ake ɗibe machine gun, wato wannan bindigan mai sarrafa kanta a kai guda hudu, da kuma jeep guda ɗaya, wanda suka biyo waɗannan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan suka kutso suka shigo cikin Najeriya ta ɓangaren Jibiya Local Government, a inda su ma sojojin da ko kuma dakarun Nijar ɗin bisa jagorancin Captain Salifu Mono. Captain Salisu Mono shine jagoranci wannan dakaru na Nijar, a inda suka biyo waɗannan 'yan ta'addan suka shigo cikin ƙasar Najeriya ta ɓangaren Jibiya a guje, su kuma suka kutso suka shigo suka fice wato yankin su, suka shigo cikin yankin Najeriya suna biye da waɗannan 'yan ta'adda, a inda kicibis sai suka kicibis da kuma sojojin Najeriya da dakarun Najeriya ta ɓangaren Najeriya kenan, a inda aka ja daga. Da aka ja daga, a inda shi kuma a ɓangaren Nijar ɗin, shi Kaftin Salifu Mono ya fahimci cewa eh, lallai fa ya kutso ya shigo yankin Najeriya, a inda ya dakata. Da ya dakata, aka suka yi communication, wato suka kowa ya introducing din juna, kaza kaza kaza, sai aka kuma zo aka sasanta, kuma ya ce eh, gaskiya mun yi kuskure, muna neman afuwan ƙasar Najeriya, mun kuskure, mun kutso cikin yankin Najeriya ba tare da izini ba. To, dama kafin kai kutse cikin yankin wata ƙasa sai ka samu izini, ko da ka rarako yan ta'adda ne, whatever, sai ka yi radio ko ka yi communication: ga mu mun rarako yan ta'adda, da Allah muna buƙatar permission mu shigo yankin, ga mu nan bi su a guje. To, ba a yi wannan ba saboda matsala da aka samu tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar a kwanakin baya, wanda aka yanke wasu hulɗoɗi, wanda ke wannan abu ba ƙaramin illa zai wa ƙasashen nan guda biyu ba. A inda wato bayan sun fahimci haka, shi kuma Kaftin Salihu Mono da ya fahimci haka sai apologizing, wato ya nemi afuwa, a inda suka fahimci juna, aka fahimci juna, ba musayan bindiga ba, ba musayan wuta ba, sun fahimci juna, kuma koya shi bangaren Nijar sun fahimci kuskuren su, kuma ga dama sun biyo 'yan ta'adda ne. To, shine sai sojojin Najeriya sai suka raka su kan iyaka, kuma aka yi musabaha mai kyau, sannan kuma sojojin Nijar din sai suka koma ƙasarsu. To, wannan abu da ya faru kenan a jiyan nan, wanda da ba a samu fahimtar juna ba yana iya haddasa wani abu. To, amma da yake duk professionals ne da sassan kan aikin su, a ita Nijar kuskuren da ta yi kawai da bata nemi izini ba ta shigo ta kutso kuma, amma kuma 'yan ta'adda ta biyo. To, a ita kuma Najeriya, bangaren Najeriya, da suka ga sojojin Najeriya sun yi kutso, su ma suka je suka tunkari su, ya aka yi sojojin wata ƙasa ta shigo ba tare da izini ba? A inda nan da nan shi kaftan din ya nemi afuwa, kuma aka raka shi ma aka koma, a inda aka fahimci juna. To, wannan abu da ya faru kenan, babu wani abu da abin nan, inda wato muke kira ga wannan gwamnati guda biyu, a Tchiani, Abdulrahman Tchiani, da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, lallai su dawo da wannan alaka. Wannan abu wato katse wasu alaƙoƙin nan ba ƙaramin illa. Yanzu gashi nan duka muna da, we have the same enemies, muna da makiya iri ɗaya. Su ma suna fama da 'yan ta'adda, suna fama da 'yan bandit, suna fama da waye. In sun kawo raraka suna shigowa su ɓace a cikin Najeriya a sautu su. Amma idan aka samu wato haɗin kai, aka samu cooperation, ana buƙatar cooperation, da ce da wannan cooperation ɗin, kaga kawai rediyo za su yi: ga mu nan sector kaza, mun biyo ta wuri kaza, mun rarako 'yan ta'adda, mu samu na neman permission mu shigo cikin Najeriya. Haka su ma 'yan Najeriya an saka kawo raraka: ga mu nan sector kaza, captain kaza yana pursuing 'yan ta'adda kaza, muna neman permission za su shiga cikin Nijar ta bangare kaza, muna neman permission. Kaga aka samu wannan fahimtar junan, sai a masu kofar rago wannan 'yan ta'adda. So lalle lalle wannan ya nuna cewa wannan ƙasashe biyu lalle su dawo da alaka, a gaggauta dawo da alaka tsakanin Nijar da Najeriya, a kafa alakar soja, kafar diplomasiya, a dawo da shi.
A samu alaƙa kyakkyawa tsakanin dakarun sojojin Nijar da sojojin Najeriya, saboda wannan yanki yana da muhimmanci. Wannan boda ɗin, idan aka samu wani alaƙa, za a riƙa masu ƙofar rago, wanda ke abin da ya dace kenan, a dawo da wannan cooperation, a dawo da diplomatic ties, a dawo da military ties, a dawo da economic cooperation, a dawo da military cooperation, a dawo da border patrol tsakanin wannan ƙasashe biyu, saboda abubuwan da suke fuskanta. To, wannan abin da ya faru kenan, wanda yake muna kira ga shi Janar Tchiani da kuma ɓangaren su Bola Tinubu, su mai bawa shugaban kasa wato shawara harkar tsaro Nuhu Ribadu, ya kamata ku yi amfani da wannan dama. Wannan abu da ya so ya faru a Katsina, a Jibiya, da an buɗa wa juna wuta, abin ba zai kyau ba, yana iya haddasa wani rigima tsakanin wannan ƙasashe biyu da suka daɗe suna maƙwabtaka, suka daɗe suna alaƙa, kyakkyawar alaƙa. To, ya kamata wa su Nuhu Ribadu a bawa shugaban ƙasa shawara. Nuhu Ribadu, ina yawan faɗin ka saboda kana da rawa da zaka taka akan abubuwa.